Wani gani yake shiga aljanna abu ne mai sauƙi. Kada ku yi tsammanin haka, wallahi. Aljanna tana da tsada. Allah ka samu iya shiga. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Haka nan kawai ku shiga aljanna tun Allah bai san waɗanda suka dage ma wannan musuluncin ba. Wa ya'lamu as-sabirin, kuma bai san masu haƙuri cikin ku ba, ku shiga aljanna. Watan Safar a shekara ta 4, wato bayan an yaƙin Uhudu da shekara, bayan an yaƙin Uhudu da wata 4, an yaƙin Uhudu a shekara ta 3, watan Shawwal, watan karamar sallah, aka samu Zulqada, Zulhijja, Muharram. To a cikin watan Safar, wata 4 kenan da gama yaƙin Uhudu, akwai wata mata da ake kiranta Sulafatu bintu Sa'ad bin Shuhaib min Bani Abdiddar. Wata mata ce mai girma cikin manyan arnan Makka. To duk da shike yaƙin Uhudu dai kafirai su suka ci galaba akan musulmi. To amma fa akwai waɗanda suka mutu daga cikin arnan. A yaƙin Uhudu ɗin nan akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa Asimu bin Thabit bin Abi Aflah al-Ansari. Yana cikin manyan sahabban Annabi Muhammad. A yaƙin Uhudu ya kashe ‘ya'yan wannan matan, yaranta biyu ta tura yaƙin Uhudu. Wata babban kafira ce, Sulafatu bintu Sa'ad, sunanta Sulafa. Tana cikin manyan mutanen Makka da ake kiransu Banu Abdiddar. Da za a tafi yaƙin Uhudu ta ce, to ga gudunmawar ‘ya'yana biyu, duk ku tafi ku yaƙi Muhammadu. Da suka tafi wannan yaƙi, shi ko wannan sahabin na manzon Allah, Allah ya bashi nasara, shi ya kashe ‘ya'yan nata duka biyu. Bayan kafirai sun dawo Makka, ana ta buki, ana kiɗe-kiɗe, ana shan giya, ai an ci nasara kan Muhammadu. Tana duba waɗanda suka dawo za ta ga ‘ya'yanta babu. Wani ya taho ya ce mata, ab, ai ‘ya'yanki dai sun mutu. Sun mutu! Ah, to in ban da shirme, ka tura ɗanka yaƙi dama ka yi tunanin ya dawo. Sun mutu, eh, ta dinga kururuwa tana ihu, za ta babbar mace ce. Wa ya kashe su? Asimu bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari. Shi kadai ya kashe kafirai 22 a yaƙin Uhudu. Yace, to, Asimu ne ya kashe min ‘ya'ya? Aka ce, eh. Sai ta ce, to, nazarat an in amkanat min ra'sihi la tashribanna fihi al-khamr. Ta ce, to ni ko na yi alkawari, na ɗauki alwashi, ba zan mutu ba sai na ga an saro min kan Asimu wanda ya kashe min ‘ya'yana biyu, kuma sai na sha giya a cikin ƙoƙon kansa. To ya za a yi ko ta samu nasara a bisa samun kan Asimu, sahabin Annabi Muhammad? Ba ta da wata hanyar samun nasara illa ta zauna shawara. Sai ta bi wannan kabila ta kira su, me kuke gani, ya za a yi in samu a yanko min kan wannan mutum da ya kashe min ‘ya'ya? Har dai ta samu wasu kabila da ake kiransu Banul Hun bin Huzaima, Abal wal Qara. Suka ce mu muna ganin hanya ɗaya ce za a samu nasara. Wata hanya? Mu zama munafikai, mu shiga riga irin na musulmi, mu taho ga Muhammad a Madina mu ce mun musulunta, mu shiga cikin musulmai a yi sallar da mu, duk abin da ake a yi da mu. Ce to lallai ko hanya guda kenan da za a samu nasara. Ta ce to ni ku na yi alkawari zan biya ku.
Sai suka taho, aka naɗa wakilai suka zo Madina, suka zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cikin masallaci. Ya Rasulallah, mun zo ne mu musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu annaka rasulullah. To duk wanda ya furta kalmar shahada ya zama musulmi, babu yadda za ka yi da shi. Ka sani munafikai iri-iri ne. A suratul Tauba aya ta 101 Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa mimman hawlakum min al-a'rab, ya kai annabi, waɗanda suke zagaye da ku nan, larabawan nan na ƙauye, ƙauyukan larabawa da suke kewaye da Madina ɗin nan, ina tabbatar maka munafiquna, akwai munafikai fa. Allah ke gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Larabawa da suke kewaye da Madina ɗin nan, ƙauyukan nan da suke kewaye da garin Madina fa akwai munafikai. Sun taho gare ka sun furta kalmar shahada, kuna sallah tare, kuna mu'amala tare, amma zukatunsu arna ne. Wa min ahlil madinati, kai ina gaya maka cikin garin Madina ɗin nan fa da kake zaune ya kai Muhammad, akwai munafikai maradu alal nifaqi, waɗanda sun goge, sun iya, sun yi fice wajen munafinci, sun kware sosai. La ta'lamuhum, baka iya sanin su, nahnu na'lamuhum, mu kaɗai muka san su. Saboda tsaban gogewa da kwarewa a munafinci, kai kanka ba za ka iya sanin su ba. Saboda haka wallahi ana samun munafiki wanda duk iyayenka baka iya gane cewa wannan mutum munafiki. Duk siffan da ake so musulmi ya fito a ciki zai fito cikin ta. Ya samu 10 ba ma uku ba. Ya naɗa rawani, ya dinga sa alkyabba, ya taho yana mirfifi, da ka gan shi ka ga waliyin Allah, nan ko zuciyarsa kafiri. Maradu alan nifaqi, sun kware ma munafinci. Allah ya ce wa manzon Allah, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, ba ka sanin su, mu muka san su. Sanu'adhibuhum marratayn, waɗannan munafikan za mu yi musu azaba sau biyu. Thumma yuraduna ila azabin azim, sannan za a mai da su zuwa ga azaba mai girma a kiyama. Sun taho ga manzon Allah wakilan wannan kabilan Banu Khuzaima, Abal wal Qara, wasu kabilu ne guda biyu na Larabawa, Abal da kuma Alqara. Sulafatu bintu Sa'adin daga cikinsu ne ta samu waɗanda suka yi kasadan zuwa Madina su tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ce sun musulunta. Suna zuwa suka ce wa manzon Allah mun musulunta. Manzon Allah ya yarda, saboda shi manzon Allah zahiri ya sani, bai san baɗini ba. Bai sanin gaibi sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da shi, shi ko Allah bai ga dama ya sanar da shi ba. Inna fina islaman ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba mu kaɗai ne musulmai ba a ƙauyukanmu, mutane da yawa sun karɓi addinin musulunci. Fa ba'ath ma'ana nafaran min ashabika, don haka muna roƙonka ka haɗa mu da wasu ‘yan jama'a cikin sahabbanka, yu'allimuna na shara'i'ahu, mu tafi tare da su su zauna a ƙauyen mu su riƙa karantar da mutanen mu shari'o'in Allah, wa yuqri'una al-Qur'an, su dinga karantar da su Qur'ani. La hawla wala quwwata illa billah. Inna fina islaman, a ƙauyen mu an musulunta. Fab'ath ma'ana nafaran min ashabika, ka turo sahabbanka, ka zaɓi wasu ‘yan jama'a cikin sahabbanka mu tafi tare.
Yu'allimuna na shara'i'ahu, su karantar da mu shari'o'in musulunci, wa yuqri'una al-Qur'an, kuma su karantar da mu Qur'ani. Akwai malamin da za a tafi a same shi mai ƙaunar yaduwar musulunci yake irin wannan da'awa? Babu shi, bare kuma Annabi Muhammad. Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, to zan zaɓi wasu mutane da za ku tafi tare su zauna a ƙauyen, su dinga karantar da ku Qur'ani, su dinga karantar da ku shari'o'in musulunci. Suka ce, kai ya Rasulallah, akwai wani daga cikin sahabbanka ya yi fice, mutanenmu na jin sunansa da kyau, Asimu bin Sabit bin Aflah al-Ansari. Muna roƙonka a haɗa da shi cikin waɗannan sahabbai da za mu tafi tare. San mutumin da ya samu karɓuwa gurin jama'a shi ya fi dacewa ya karantar da su. Manzon Allah ya ce an gama. Ya zaɓi mutum 10 daga cikin sahabbansa manya makaranta Ƙur'ani, malamai waɗanda sun san shari'o'in musulunci. Sannan sai ya kira Asimu bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari ya ce, na naɗa ka kai ne shugaba. Amma in ka duba sira na Ibn Hisham zaka ga an sa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa shugaba shine Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi. Wannan shi yafi inganci don ko ya zo cikin Sahihul Bukhari. Manzon Allah ya naɗa Asim bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari ya ce kai ne shugaba akan sauran sahabban nan mutum 10. Aka yi ban kwana da manzon Allah, sahabban nan kowa ya tafi gida ya sallama da iyalinsa, zai tafi jihadi, zai tafi yaɗa karantarwan musulunci. Suka fita, ku duba sharrin munafiki jama'ar musulmi. Suna tafiya, suna tafiya. In ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3989, sun iso wani guri da ake kiransa Al-Hudda, wani rafi ne. Akwai wata ƙabila da ake kiransu Huzailu, suna tsakanin Makka da wani gari Usfan. To suna da wani ruwa, suna da rafi ƙabilan su Huzail, sunan rafin ana kiransa Hudda. To ashe dama tuni ita wannan mata Sulafatu bintu Sa'ad ta zo wannan kabilan, an gama shiri da su. Ta ce tana da dukiya, ga bukatarta, ita je kawai a yanko mata kan Asimu bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari. Don haka tana buƙatar suwaye gwanannu ƙwararru a garin waɗanda suka iya farauta. Aka kira mata mafarauta waɗanda sun iya harbi kamar mutum 100. Ta sa aka gwada su, kowane ɗaya sai ya harba kifiya sama ta dawo ta shige cikin sauro, sannan sai ta ce to wannan ya ci, ya kamata mu zaɓe shi. Sai da aka zaɓi mutum 100 arna na wannan ƙabila. Ta ce to waɗannan mutum 100 ku nake so ku kashe mana waɗannan mutane da suka zo daga cikin sahabban Annabi Muhammad. To sahabban manzon Allah suna isowa wannan rafi sai suka yi zango, suka huta. Bayan sun huta suka tashi suka ci gaba da tafiya. Shikenan su waɗancan maharba kuma sai suka iso, dama suna biyo su a baya. Wajadu ma'akalahum tamr fi manzilin, suka ga inda suka yi sansani. Wa qalu, suka ɗebi dabinai da suka ci ƴaƴan dabinan da dubawa suka ce a wannan ƙwallon dabinan Madina ne, mun same su. Saboda abincin su kenan Larabawa. Don haka in sun ɗauki ƙwayar dabino ɗan cikin suna iya ganewa dabinon ina ne, kuma dabinon Madina ma daban ne. Gashi waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Madina suka fito, don haka daga ɗaga ƙwallon dabino sai suka gane ai ga Inda suka yi sansani kuma babu shakka sahabban Annabi Muhammad ne. Sai suka bi su a baya, ana cikin tafiya har suka cin musu. To sa'ilin da su waɗannan munafikai suka ji motsin zuwansu, sai suka yi kururuwa. Doka ihun nan da suka yi, waɗancan maharba sai suka iso. Ganin haka, Asim bin Abi Aflah bin Sabit ya ce ma sauran sahabban manzon Allah guda 10, ya ce to fa an munafice mu, an yaudare mu, an ci amanar mu. Kun ga wannan tafiya da muke yi, tafiya ce ta munafinci. Yaya za a yi mutanen da suka je gaban Annabi Muhammad suka ce sun karɓi addinin musulunci, suka ce a ƙauyensu akwai musulmai, a haɗa su da waɗanda za su tafi ƙauyen su riƙa karantar da mutanensu addini, yanzu su yi irin wannan ihu duk su wace su bar mu, yanzu mu kaɗai 10 ke tsaye? Ku tabbata akwai munafinci cikin wannan al'amari. Abin da za a yi, ku zo mu nufi wani dutse mu hau mu tsaya. Idan mun hau dutsen nan, duk abin da ke ciki za mu gani. Suka ruga a guje suka hau kan wani babban dutse. Laja'u ila mawdi'in fa ahatu bihim, sai ga waɗannan maharba sun iso da waɗannan munafikai. Ana biyo su a guje, suka ga sun hau kan dutse, sai suka kewaye dutsen. Suka ce ku sauko, muna da alkawari ba kashe ku za mu yi ba, mu buƙatar mu za mu ƙarasa da ku Maka ne a sayar mu samu kuɗi. Kun ji alkawarin da suka yi. Mun yi alkawari da ku ba za mu kashe ku ba. Sai Asimu ya ce musu kai, har ma sauran sun ɗan yarda, mutane 10, mutane 9. Ya ce musu ayyuhal qawmi, ya ku ƴan uwana sahabbai, amma ana kun ganni fala anzilu fi zimmati kafirin, ban yarda in sauko saboda alkawari na kafiri, ba zan yarda ba. In kun yarda za ku sauka to shikenan, kar ku manta an naɗa ni ne shugaban ku, ni ko ban saukowa saboda alkawari na kafiri. Sai ya juya alƙibla ya dubi Madina ya ce Allahumma akhbir anna nabiyaka, ya Allah ka isar da labarin halin da muke ciki ga annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni kam tawa ta same ni, kwana na ya kage, dan kuwa babu yadda za a yi in sauka cikin alkawari na kafiri. Me yasa? Domin Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani har abada arne ba shi alkawari da musulmi ya riƙe wannan alkawari har abada. Allah ya ce kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubuna fikum illa wala zimma.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Kaifa wa in yazharu alaikum, ta yaya ku musulmai za ku saki jiki wai kuna da alkawarin zaman lafiya da arna? Oh, in ji Allah. Kaifa, ta yaya? Wa in yazharu alaikum, to amma ina sanar da ku idan suka samu galaba a kanku arnan nan, la yarqubuna fikum illan wala zimma, ba sa ragar muku saboda dangantakar da take tsakaninku ko zan wani alkawari da ke tsakaninku. Don wata dangantaka ba za su ragar muku ba. Ku duba tarihi na Sardauna, Allah ya ji kansa. Ko kun san wanda ya kashe shi? A hannunsa ya girma. La ilaha illallah. Allah ka ji kan Sardauna. Wa in yazharu alaikum, in sun ci nasara akan ku, la yarqubuna fikum illan wala zimma, ba za su ragar muku domin wata dangantaka da take da tsakaninku ba, wala zimma, ba su ragar muku kuma don wai kuna da wani alkawari, babu. Yardunakum bi afwahihim, za su zo suna yardar da ku da bakunan su, ta gaya muku magana don ku yarda. Kasan mu tsaya, ai ku masoyan mu ne, mun yarda da sarautar ku. Wa ta'aba qulubuhum, Allah yake zukatansu sun ki, ƙarya suke. Wa aktsaruhum fasiquna, kuma mafi yawan su fasikai ne.
Ishtaru bi ayati llahi samanan qalila.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ishtaru bi ayati llahi samanan qalila. Suka ɗauki ayoyin Allah suka bayar don su karɓi kuɗi kaɗan. Mutumin da zai yarda a bashi kuɗi ya zo ya furta kalmar shahada, wato ya yi cinikin kalmar shahada da kuɗi na duniya. Fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'maluna. Kai waɗannan sir da abin da suke aikatawa. Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illa
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Ya sake maimaitawa don ku yi hankali ya ku musulmai. Yace la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Kafirai ba su ragarwa mai imani wai saboda dangantakar tsakani ko kuma don wani alkawari, ba sa ragar masa. Wa ula'ika humul mu'taduna, waɗannan su ne masu wuce iyaka wajen adawa. Wallahi in kafiri ya samu yar dama a kanka to sai ya ma ta'adin da har mutuwa ba ka manta shi. Ku tuna Hamza babban Annabi Muhammad, da suka samu galaba akan Hamza suka kwakula idanunsa, suka yanke harshensa, suka farke cikinsa, aka daddatsa shi. La haula wala quwwata illa billah. Asim bin Sabit bin Abi Aflah ya ce masahabbai, kun gani ba ni sauka don alkawari na kafiri, tsakanina da kafiri kawai faɗa. Amma ya Allah ka isar wa annabinka Muhammad labarin halin da muke ciki. Daga nan aka fara ɗaukan ɗauki ba daɗi. To waɗannan sun gwane wajen farauta, mutum 100 suka dinga faɗa tun safe har wajen la'asar. Ka duba mutum 10 ke faɗa da mutum 100 gwanaye na farauta saboda ƙarfin imanin sahabban Annabi Muhammad. Tun da safe har la'asar faɗa ake, sannan suka samu daman kashe mutum 7. Suka ce, to za mu gaya muku gaskiya kar mu wahal da ku, abinda muke so shine kawai kan Asimu bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari. Sulafatu bintu Sa'ad bin Shuhai ta biya mu kuɗi mu yanko kansa. Tunda yanzu mun ci nasara, Asimu da ya mutu, Allah ya ji kansa. La ilaha illallah. Sai da suka kashe shi, yana cikin mutum 7 da suka yi shahada. Ke mu abin da muke so kawai ku bar mu mu samu daman yanke kansa, shikenan sai ku tafi. To gawansa tana kasan dutsen, sauran mutum 3 suna saman dutse. Sun yunƙuro za su taho gindin dutse. Cikin ikon Allah sai ga wani ƙungun kudan zuma ya taho, ba a taɓa ganin irinsa ba. Kaji waliyin Allah, Allah inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyin Allah sun doso za su tafi inda gawansu ke kwance su yanke kansa, sai ga kudan zuma ya taso, kuma zuman irin wanda ba su taɓa ganin irinsa ba. Kasan akwai zuman da in ya harbe ka guda ɗaya sai ka mutu. To bare wannan zuman ba zuman banza ba ne, zuma ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kota na musamman. Wannan zuma ba ta yin kakin zuma, ita ta zo ne kawai don harbin kafiri ya mutu. Ƙungun gudan zuma suna zuwa sai suka zagaye gawan Asim bin Sabit bin Abi Aflah al-Ansari. To arna sun zo, to kasan kafiri bai saduda, shi ba ya imani da cewa akwai wani abin da ake kira karama. Bai ganin cewa Allah ne ya turo wannan kudan zuma domin kawai ya hana su yanke kan Asim. Suka yi su iso, kudan zuman nan fa gashi nan suna tsaye.
An ɗebo wuta an matso, zuma ta ki matsawa. O'o, wannan zuma kuma wuta bai koranta. Sai suka ce inna dabira sayazhabu fil layli fa idza jaa al-laylu akhadnahu. Ai in dai zuma ce, ku bari dare ya shigo. Dare na yi, shikenan za mu je mu ɗauki gawansa. Shikenan suka zauna suna jiran dare yayi. Rana na faɗuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya turo wani hadiri, arsalallahu sailan lam yura misluhu, wani hadiri mai ƙarfi wanda a tarihi ba su taɓa ganin irinsa ba. Ga iska, aka dinga maka ruwa, ruwan nan bai ɗauke ba sai da garin Allah ya waye. Su ma da ba su mutum ba, da rayukansu da ƙyar suka sha daga ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwan nan zahaba bihi bila asarin, ya tafi da gawar. Lokacin da aka yi ta faɗan nan har kusan la'asar, ya tabbata dai za a ci galaba kansa, kuma gashi yanzu ya san me yasa ma ake faɗa da su, kansa kawai ake nema. Sai ya ce to ni ku na rantse, na rantse, innahu la yamassu ra'si mushrikan abada, har abada kafiri bai taɓa kaina. Rantsuwa yayi ba addu'a yayi ba, ya ce ya rantse har abada kafiri bai taɓa kansa. Haji mai ƙarfin imani, ina ce addu'a ya kamata yayi, Allah kar ka ba su iko su yanke kaina, sai ya ce na rantse da kai ya Allah, har abada ne bai taɓa kaina. Fa abarra Allah kasamahu, nan da nan Allah ya gaskanta rantsuwarsa. Kun san akwai mutanen kirki waɗanda ba roƙon Allah suke ba, rantsuwa suke su ce na rantse Allah dole kai kaza, wallahi sai yi. Waliyan Allah misalin su shine Barra'u bin Malik, dan uwan Anas bin Malik. La ilaha illallah. Ka duba Sahihul Jami'i, hadisi na 3487. Wallahi mu ji tsoron talaka. Kana ganin mutum na tafiya dukun dukun, kana ganin mutum kamar ba shi da wata gata duniya, to yana da gata guda, ita ce Allah. Raba kanka da al'amari na talaka. Wannan hadisi ya inganta, yana cikin Sahihul Jami', littafan sunna, hadisi na 3487. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, inji Abdullahi dan Mas'ud, ya ce rubba ash'as akbar zitin raini la yu'ba'u bihi. Sau da yawa zaka ga talaka fitar jikinsa dukun dukun, duk kura ko tsifa kansa babu, ya yi zufa da rana yana neman abin da zai ci, la yu'ba'u bihi, ba a ko damuwa da shi. In ana lissafin mutanen unguwan har akan manta shi. Zan ce kar ku manta fa unguwan nan akwai wani, ya ce to haka ne fa. Manzo Allah ya ce to irin waɗannan sau da yawa akan samu, lau aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da Allah, da Allah ya gaskanta rantsuwarsa.